Danginsa babi na bakwai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rayuwa ta sauya mana da ni da ɗan mijina, ni da tun ran da ya mayar da ni matarsa ban kuma ganin shi yayi kiyamul laili ko azumin nan nashi ba. A zuciyata nakan ce daman ba dan Allah ake yi ba. Sosai na matsawa Aliyu akan mu je sai ne ya ƙara ganin dakta ɗin nasa. Daga ƙarshe ya yarda, inda ya yi mana biza tare muka lula birnin Sin. Mun sauka Beijing daga birnin China, inda muka sauka ana sabarba sanyi, don haka kullum muna manne da Aliyu na. Labuwan Tintin ya je ya ga dakta ɗin nasa, inda ya shaida masa ba wani matsala, amma ya dinga gujewa da abin da zai dinga ɓata masa rai. Kasancewar da turanci bayanin nasa yasa na ɗan fahimci wani abu. Sai yanzu na fahimci dalilin da za ku ga sanyi na wucewa sai ki ga mata suna laulayi. Ashe su maza kasuwarsu ce take buɗewa in ana sanyi. Ko ya kaɗan taɓa namiji sai ka ji ka a ƙasansa. Ba damar kana cikin murna ka ce za ka rungume mijinka, abu na gaba da za ka fuskanta shine fuskar ka tana kallon silin. Wayyo, ga na sabon shiga, amma hakan bai sa Aliyu tausaya min ba. Watan mu 2 a China, kasancewar nan ma wani wurin aiki wa mijina, kuma a yadda na ji a nan ya fara samun arzikinsa. Nakan bi shi da fat in har jirgin shi da ya ɗauko kaya ya iso. Ina mamakin ganin irin maka makan jiragen ruwan da mijina ya mallaka. At his age, aiki ne sosai ba ƙarami ba, ya faɗa. Sai da muka shafa wata 2 sannan muka kama hanya, inda muka sauka ƙasa mai tsarki. Ne murna ne kuka, wai yau ne ce a ƙasa mai tsarki. Mun yi ziyarar mu sosai a Madina. Ba inda ba mu je na tarihi ba, inda da muka je dutsen Uhud na siya da binan ajiwa, dan gashi nan baje-baje kamar ba sa so. Akwai ɗanye, akwai busasshe, ni dai busasshen na siya don tsaraba zan yi. Satin mu 2 a Madina muka yi Makka, sai da muka tsaya a Zulhulaifa, inda ake ɗaukar niyyar umara in ka taho daga Madina. Masallaci ne babba sosai da banɗakuna saboda wankan ɗaukar niyya umma. Muka ɗau niyyar umara, muka yi wanka, muka sa haramin mu tare da yin sallah raka'a biyu kamar yadda yake a sunna. Sai ƙarfe 2n dare sannan muka karasa Maka. Wai ni ce a garin Maka, abin kamar a mafarki. Direct hotel muka nufa wanda yake a unguwar Bin Laden. Ba shi da nisa sosai da haramin. Sai gab da asuba sannan muka je haramin don yin umara. Tafkeken masallaci na ci karo da shi ne godiya ga Ubangiji na. Ko da muka gama umara muka koma masaukin mu don hutawa. Kwanan mu 8 a Maka sannan muka wuce Jidda, inda daga nan muka wuce Dubai. Dan Aliyu yana da aikin da zai yi a nan. Kwanan mu 4 a Dubai ya gama abin da ya kawo shi. Daga nan sai ya tsiri cewar mu yi yawo don ganin gari. Ni kuma a lokacin ba abin da nake so da ya wuce bacci. Da na dan zauna sai yin gyaɗi sai bacci. Na ɗauka ko na gajiya ne, har Aliyu yana tsokana na. Wai ba zan iya yaƙi ba tunda daga yin umara na tsiri bacci ba ji ba gani. Ganin baccin nawa kamar har da rashin lafiya ta Aliyu ya matsa min muka je asibiti. Ko da muka je asibiti, bayan dogon bincike ya nuna cewa ina da shigar ciki har na sati 8 da kwana 5, inda alamun suka nuna a China na samu wannan cikin. Farin ciki wajen Aliyu kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Ya farin ciki sosai, har kyauta ya yi wa dakta ɗin da ya duba ni mai tsoka. A hanyar mata zuwa gida ne ya dame ni, wai ni ne na yi cikin nan da gaske? Don Allah ya aka yi na yi cikin nan? Kamar mafarki fa haka nake gani. Wai ni ma daga ƙarshe dai zan ga wanda zan kira nawa da kaina ya dinga sumbatunsa shi kaɗai. Ni da ya ishe ni ma kwanciya ta ne kamar ina bacci har na gaskiyan ya zo ya awon gaba da ni. Sama kawai na ji an yi da ni, ashe har mun zo hotel ɗin namu ban sani ba. Da muka shiga ya dire ni akan gado. "Wannan cikin naki calls for celebration, dole ne mu yi celebrating samun ciki," ya faɗa. Cire rigarsa da na ga yana yi yasa na fahimci irin celebration ɗin da za mu yi. Kai namiji dai sai dai a bar shi, na faɗa a raina. Haka Aliyu yayi ta nan da ni akan cikin nan da na samu, har tambaya yake wai ina jin motsi. Dan Allah kun ji wani zance. Ko da muka koma Najeriya ma haka kulawar tashi ba ta rage ba. Nan ina samun kulawa sosai daga gare shi. Ko yana ofis ne ta doka min kira, mu wuni muna abu ɗaya. Yana tambaya ta ya nake ji, ko ya fara motsi, ni sai dai in bi shi da a'a har yanzu. Da abin ya ishe ni, wai bebin bai fara motsi ba, ya kwashe ni sai asibiti, inda ya musu complain na cewa wai bebin bai fara motsi ba. An duba ni inda aka tabbatar da lafiyar bebin, sannan aka ce mana motsi sai nan da wata 3, a lokacin yana da wata 5 kenan. Sannan hankalin Aliyu ya kwanta muka dawo gida. Bana laulayi ko kaɗan, kuma duk abin da na samu ina ci ina ci. Kamshin turare ne kawai bana so. Don haka dole Aliyu ya haƙura da sawa. Yau TJ ya kawo mana ziyara, ya shigo har fat ɗina don mu gaisa. Inda ji kamshin turaren sai ya man daɗi, har wani namshi ido nake don daɗinsa da nake ji. Suka ƙaraci hirarsu, ba abin da na fahimta tun da yawancin maganar tasu akan harkokinsu ne. Don haka ne ma yasa ban samu baki ba. Ni dai kawai shakar kamshin turaren nake yi ina lumshe ido na kamar mai jin bacci. Ko da TJ ya tashi tafiya sai na ɗan ɓata raina. "Lafiya ko madan?" in ji TJ.
Kamshin turaren ka yayi min, na amsa. Aliyu ne ya doka masa harara, sai ka cire rigar taka ka ijiye mata kusa da ita. Kusa da ita, mu je in baka wasu kayan, daga nan ka raka ni nima in siyo irin shi. Ba dole ta so turaren ka ba, ka sako turaren mata sai ka ce wani dan dauru. Sai da suka je fata ɗin sai ya bashi kaya ya saka, sannan suka kawo min waɗanda ya cire. Har wani kai fuska ta nake yi kusa da rigar in shaka ina jin daɗi. Ko da suka daso daga siyan turaren, Aliyu ya baje jikinsa da turaren. Ko da ya zauna kusa da ni har wani ƙara shinshe ge masa nake ina shaƙa. Wannan ne ya bashi damar sauke min nauyin da ke mararsa a sauƙaƙe ba tare da na yi kwamfalan ɗin ba na so ba. Mijina ya samu dama ta, don haka cin karensa yake yi babu babbaka a kaina ba dare ba rana. Da ya bushe iska abinsa sai ya je ya bazo turarensa ya matso kusa da ni, ya san cewar ina jin kamshin nan zan dinga shishige masa. Shi ko dama abin da yake so kenan, sai ya ci karensa babu babbaka. To kusan abin mai ciki ba tabbas, don haka Allah ya taimake ni na daina son kamshin turaren nan. Ranar ko ya bazo shi ya tankari gadon da nake kwance zai kwanta da amai ya taso min da gudu na yi banɗaki, sai da na amayar da duk wani abin da yake ciki na. Sannan na ji daɗi. Ko da ya tambaye ni ma ya sa min amai, sai na ce masa warin turarensa ne ba na so. Aiko wanka je yi sosai ya fito, amma duk da haka bai daina kamshin ba. Shi mugunta yayi, shi yasa Allah ya kama shi. Don haka dole ya ungulu ta koma gidanta na tsamiya, don ko shimfiɗa ya aka ya kwanta, don ba na son warin tije. Yau ya sha zagi yau sosai. Wai bai gaya mai ba cewar abin nawa ba permanent ba ne, shi duk ya sakankance. Ina jin shi ban ce komai ba, sai ma dai bacci da ya ɗauke ni mai daɗin gaske.
Sai da na wahalar da Aliyu sosai sannan na haƙura na ce masa ya daina warin turaren, ba ƙaramin markewa ta yi ba. Na gane hakan ne ta yadda ya dinga rawar jiki a kaina. Ciki na ya fara fitowa na rawan kan Aliyu ya kuma karuwa. Sai ya zauna ya ta hira da cikin siyayya koyi yake yi ba kama hannun yaro. Hatta kayan furniture sai da ya canza mini, ni kuma na aika wa Khadija nawa. Gyaran gidan ya shiga yi da ya ga lokacin haihuwa ya ƙara matsowa, ko kaɗan baya jin kuɗinsa in dai aka zo maganar cikin jikina ne. Kuɗi kawai yake fitarwa kamar bai san zafin su ba. Ko na yi masa magana sai ya ce ba za ki gane ba ne, yanzu zan ga wanda kullum zan dinga tunawa cewar ni ma yanzu ga jini na a kusa da ni. Lahadi da daddare muka shirya domin zuwa asibiti awo. Na ci kwalliya ta sosai kamar ba mai ciki ba. Muka ɗau hanya. Ko da muka je asibitin da nake awo sai aka ce likitan bata nan, don haka sai dai mu ga wani. Ko da na faɗa wa Aliyu cewar bata nan sai dai namiji, sai ya ce shi bai yadda ba, bari kawai ya kira ta. Ko da aka kira ta sai ta ce mu same ta General Hospital, nan muka je don ta duba mu. Labor room ta sa na je don ta yi min awon a can. Ko da na je da mutane, don haka sai ta ce in dan jira kaɗan. Tana cikin duba aka zo aka kira ta emergency, don haka sai ta fita, sai ta sa wata dakta ɗin ta ci gaba da duba mu. Ko da ta zo sai ta kalle mu ta ce duk naƙuda kuke yi? Dukan suka amsa banda ni. Ta kalle ni ta yi murmushi. Daga gani har yanzu bata matse ki ba sosai ba, shi yasa kika ci wannan kwalliyar. Sai da ta gama duba hatsaf sannan ta ce mini in zo, kamar zan mata musu sai da na tafi. Ta sa na kwanta ta duba ni, kina 2 cm, nan da 4 hours zaki iya haihuwa, ki je ki yi ta zagayawa. Saukowa na yi, jiki na yi sanyi, wai zan haihu. Ko da na fito tarar da Aliyu yana jira na. Mai suka ce? Nan da hawa 4 zan haihu. What, kina nufin nan da awa 4 kwarara ina nan da baby na a hannu? Ya tambaye ni, gyaɗa masa kai nai. Nan ya riƙe sai sambatu yake, duk ya biya daga hankalinsa, wai an ce haihuwa da wuya. Shi bai shirya ba, kai mu tafi gida ma dawo nan gaba idan ya shirya. Ya kalle ni, Zainab, ba na son ki wahala wajen fito da bebin nan. Na mu gudu gida kawai, kin ga dole haihuwar ta hakura har sai lokacin da muka shirya ko? Ya faɗa yana jamin hannu alamar bar wurin. Ni da nake shirin fito da bebin hankali na fi nashi kwanciya. Hubby, ba komai, I'm alright, we can do together. Baby ya ce yake son ya zo ko haɗu, please let's grant our baby space wish. Na faɗa masa ina mai tallafar fuskar shi don mu haɗa ido. Sai ƙarfe 1:30 na dare sannan na shiga cikin labor room ɗin. Lokacin wahalar haihuwar ta fara damƙata. Na sha wahala sosai, bini bini na ga call ɗin Aliyu. Ko haihuwa sai in ce masa da saura. Ba ni na haihu ba sai da asuba, bayan ma an shiga masallacin sallar asuba sannan Allah ya sauke ni lafiya, na haifi ɗana namiji kyakkyawa fari tas da shi. Ina idar da sallah kira na faɗa masa na sauka, kashe wayar kawai na yi. Na ji yayi inda daga baya kira ni ya ta min godiya tare da addu'a aka shirya baby, ni ma aka yi min duk abin da ya dace a yi min. Da ƙarfe 6 Aliyu ya kira ni. Ga abinci nan na sa an miki, za a shigo miki da shi kici. Na je an ce mai jego ta dinga cin abinci sosai ko ruwan nono ya zo ko ta
To kawai na ce masa. Na ɗauka abinci ne irin bai fi food flask biyu ba, sai da na ga an shigo da abinci ake yi dariya abin ya bani. Oh Aliyu, komai naka daban ne, na faɗa a raina.
Bismillah na yi wa nurses ɗin da kowa da kowa, har 'yan uwana masu naƙuda da waɗanda suka haihu, sai da suka sa albarka. A taƙaice da ɗan ƙaramar liyafa aka yi da safen nan, sai ƙarfe 8 sannan aka sallame mu. Ko da Ali ya ga beban har 'yar kwallaye tare da kissing ɗin beban. Sannan muka kama hanyar gida. Muna komawa gida na ga duk ma'aikatan gidan sun fito domin tarar mu. Na ji daɗin hakan da suka yi mana. Ɗaki na na wuce da Aliyu ɗauke da bebin. Ko da muka je zama na yi don ban san abin da zan yi ba. Kallo na ya ce, "Madan, lafiya ko?" Ya tambaye ni yana kashe min ido. "Ba komai, kawai dai ban iya wankan bebi ba ne." "O, na ɗauka ma ko har kin fara missing ɗina ne. Kar ki damu, akwai wacce za ta zo." Murmushi na yi masa, na yi masa godiya. Na san cikin danginsu zai sa wata ta zo min. Wayata na ɗauka na fara kira ina faɗa mutane. Ga mamaki suka ji jama'a sun sani, wai baba ne ya faɗa musu. Na kira namban mama ban samu ba, na san za ta ce za ta zo suna mama kenan, na faɗa. Aliyu ne ya ƙara shigowa ɗakin ɗauke da bebin, kasancewar dama ya bata da shi don masu aiki su gan shi. "Madam, kin ga yaron nan, kowa sai cewa yake yi kamar mu ɗaya," ya faɗa yana kallon bebin. Kan kawai suna faɗa ne, amma ba abin da ya ɗauko naka sai haske, saboda bebin fari ne sosai. Kina da baƙin ciki, kin ga yaro jinin Larabawa. Yau wa hubbi, please ka koya wa bebin nan namu Larabci. Kaji ce miki aka yi na iya, ba Balarabe ba ne kai. Mahaifiyata ce Balarabiyar Saudiya, mahaifina baki ne kamar ke, faɗa yana lakuta min hanci. Baka girma da ita ba ne? Na kuma jefa masu tambayar, don a gaskiya babu wanda na sani a danginsa. Tunda muka yi aure sai TJ kawai. Kiss list ina yi sannan ya ce, "Ga list ɗin nan naki da kyau, gashi da tambaya. Bari in je in ga me ake yi a wajen nan." Ya juya ya fice. Aliyu ya iya waskewa idan baya son ansa tambaya. Ban damu ba saboda yanzu na san na haihu, dole yan uwansa su zo suna, na faɗa a raina. Daga dukkan alamun baya son magana akan danginsa. Har ya kai ƙofar fita ya jiyo, "Wai yaushe zaki gama wannan abin naki ne?" "Wani abu?" na tambaye shi da mamaki. "Ina nufin yaushe zaki warke, dan in san kwana nawa zan yi ban same ki ba," ya faɗa yana kashe min ido. Oh Allah, ni abu yau Allah ya haɗa ni da miji dan world, na faɗa a raina. Ko da yake ai akwai 'yan dabaru da za mu dinga yi, ko akwai darussa sosai da ya kamata a ce kin yi digiri a kansu a harkar nan. Amma ba komai, tun da har lokacin ya zo za mu fara darasinmu daga yau. Ba daga kafa. Fahimta ya cewar duk kunya ce ta rufe ne ya sa shi fita yana dariyar mugunta tare da cewa, "Ki shirya darasin na yau na musamman ne." Mama ce ta shigo tare da Amina yar autar mu. Mamaki ne ya kama ni ganin ta kwatsam a gidana. "Mama," na faɗa ina zara ido. "Na amne jego, kin yi mamakin ganin mu ko? Ai mijinki yana kira da asuba ya ce kin haihu, baban ku ya ce min in shirya. Shine mijinki ya sa aka samu a jirgi." Murna ce ta kama ni na kamo Amina da na ga tana nukiya kamar ba ta sakin jikinta ba. Na zaunar da ita kusa da ni tare da dora mata beban akan cinyar ta. "Ga ɗanki," na faɗa. "Au, abin ma ɗan wariya ne," mama ta faɗa tana dariya. "Mama, bari ta gan shi sai ta baki. Kin san abin jini," na mayar mata nima da raha. "To ai shikenan, bari in sa a haɗa muku breakfast," na faɗa ina fita don ba da umarnin a haɗa musu breakfast. Na ji daɗin zuwan mama sosai don gaskiya ba ta da son jiki ko kaɗan, duk da dai ina da masu aiki baje-baje, amma hakan bai sa mama ba ta zama ko kaɗan. Kwana na 3 da haihuwa suka Khadija suka zo da Maryam, har da 'ya'yan mama, wato su iya mu da 'yan uwanta da yaransu. Na fa gidan ya kuma cika da daddare, sai ga TJ nan da matarsa, ashe baya gari ne shi yasa bai zo ba. Ni ko na yi mamakin rashin ganin sa. Ana jibi suna mama ta faɗa wa Aliyu cewar tana son kwatancen gidan don akwai masu tahowa saboda suna. Sai ya ce duk su haɗu a gidanmu gobe da safe, zai sa a ɗauko su. Aiko haka aka yi, har gida sa aka kawo su. Da daddare danginsa suka ƙara suna. Ɗauka zan ga farar fata ko ɗaya ne, amma ga mamaki na duk baƙaƙe ne 'yan uwana. A zuciyata ce ko dangin ubansa ne. Sauka ta musamman aka yi masa inda aka ba su ɗaki biyu don su saka ta suwala. Sai shirye-shiryen suna ake yi ba kama hannun yaro. Yan uwana da abokan arziki sun man kara sosai, har mutanen Gezawa sai da na aika masa da kuɗin mota suka zo, har yan uwan mahaifiyata sai da suka zo, kasancewar duk yan Gezawa ne. Gida ya cika dankan ba masa katsinke. Washe gari muka tashi da sunan Aliyu, Aliyu Sani sunan mahaifin shi. Jariri ya ci inda za mu dinga ce masa Haidar. An sha hidima ga ciye-ciye da kama hannun yaro. Mun yi hotuna sosai don tarihi, sai dai mu ce Allah ya raya mana Haidar Aliyu. Washe garin suna aka fara watsawa, inda duk wacce za ta tafi da tsarabar sunanta Alila, sannan a biki da kuɗin mota, wanda Aliyu ne yanzu ya koma abu Haidar ya ba mama cewar a dinga sallamar baki da kuɗin mota, kuma za a baka wanda zai kai ka gida har da ɗan wanda za ka rage. Ranar Laraba mutan Kano suka shirya tafiya, wato danginsa ba su shirya da wuri ba, don haka lokacin suka shigo ina ban ɗaki. Ina jin Khadija tana ce musu ina ban ɗaki, to bari mu je inda aka sauke mu mu jira ta. Suna fita na fito daga wankan zan shirya wa mata ce mu in sa hijabi in je in sallame su, ba daɗi jira. Na ɗauko zumbulelen hijabi na na saka, sannan na kama hanyar ɗakin su don mu yi sallama. Ina shirin tura ƙofar ɗakin na ji suna magana tare da kama sunan mijina, don haka sai na dakata don in ɗan ji. Ke dai bari Hawa, wallahi ko kaɗan baya kyautawa.
Dubi yadda ya bar danginsa cikin kunci da talauci kamar ba abin da ya haɗa su. Sai ma kin ga ƙannen mahaifinsa da ke unguwarmu, su da 'ya'yansu yadda kika san almajirai, wallahi babu wani abin da yake musu. Ɗaya ta faɗa, wata ta kama. Ran nan da je jakarar gidanmu na shiga don gaisawa da inna kakar tasa, wallahi zanin jikinta ba za ki yi tsamma da shi ba saboda tsabar lalacewar da yi. Tsayawa kawai ne ina kallon ikon Allah, na ce a zuciyata, wai jikan matar nan ne yake da makudan kuɗin da bai san iya adadin su ba, amma jibi kayan da ke jikinta don Allah. Ke dai bari Zulai, ni ma abin shi yana bani mamaki. Ko me suka yi maka ba sai ka hakura ba, tunda ko ba komai yanzu ka fi su Allah. Kin san Habu ko ban ɗaki ba su da shi a gidan nan nasu. Langa-langa ce aka sa a rufe, wai shine bayi. Suka ci gaba da tattaunawa akan talaucin da ke tattare da danginsa, wanda suke mamakin rashin kula sun da baya yi. Jikina ne ya sanyi, na shiga ɗakin a tsakanin duk sai suka sha jinin jikinsu. Tsugunnawa ne muka gaisa. Lafiya na ga mai jego jiki ba kwari, sai ka ce ba kya shiga ruwan zafi. In ji ɗaya daga cikin su. Kasancewar ba sanin su na bai sa na kasa tantance waɗanda suka yi maganar da na ji. Da zazzaɓi na tashi na amsa a hankali, don duk maganar da suka yi ta gama kashe min duk wani kuzari na jikina. Ayya, da huwar ƙashi ce, Allah ya sauke, amin, na kuma ansawa a sanye duk suka yi min amin. Allah ya sauke, sannan muka yi sallama da su na tafi zuciyata cike da tunaninta. Me kenan yake faruwa tsakanin mijina da danginsa? Ko da na koma ɗaki na kasa shiryawa na yi, duk zancen su sai nake jin sa kamar yanzu aka yi shi, sai dawo min yake yi yana min yawo a kwakwalwata. Gashi ba na son faɗa wa kowa saboda wannan kamar sirri ne da ya kamata in ɓoye tunda ya shafi mijina kuma ba abin alkhairi ba ne. Khadija ce ta shigo ta ganna zaune ba tare da na sa kaya ba. To mai jego a zaune yau ba kaya a jikinta, ta faɗa tana kama bakinta. Ko dai jikin ne? Girgiza mata kai ne, aikuwa ya kamata ki sa ka kaya jikinki don kar sanyi ya kama ki. Mu je in taya ki zaɓar kayan don yau na gaba ɗayan ki ba kya jin daɗi. Wata jar shadda ta ɗauko min ɗinkin bubu sabuwa tal. Karɓai saka wannan, ta faɗa tana miƙo min. Khadija ina mama? Na tambaye ta. Tana can wajen rabon kayan suna, kin san duk yau za a watse. Ita ma wannan yar iskar tana can sun tasa kaya a gaba suna tarba su kan duk wanda take mutunci da su da ba su samu daman zuwa ba ta ɗiban musu. Kin ji yar iska? Murmushi na yi. Maryam ai yadda ka san mama ce ta haifa wajen shishigi da rawar kai haka take. Wani abu na ji daga bakon yan uwan Aliyu da suka zo ya tsaya min a rai. Dawowa ta yi kusa da ni ta zauna tare da zare min ido. Menene? Ta na kwashe abin da na faɗa mata ba tare da na ɓoye komai ba. Haba, biri yayi kama da mutum. Nan mama take cewa ita fa bata ga wani abin da ya nuna alamar cewa waɗannan da suka zo suna sun haɗa wani abu da mijinki ba. Shi fari tas kana ganin shiga ga Balarabe, su ko ni nan na fi su haske, ta faɗa tana kallon hannunta. Mahaifin shi baki ne kamar ki, na ɗauka dangin mahaifinsa ne tunda ya ce maman shi ba Saudi ya ce. To ina iyayensa suka? Shiru na idan tunda nake ban taɓa tambayar sa ba, hasali ma daga gani baya son a dinga yi masa zancen danginsa. Ina tunanin sun rasu ko dan tunda nake da shi bai taɓa cewa ga inda suke ba. To kin ga kila sun rasu, na faɗa ina kallonta. Ba shakka kila sun, sannan shi kuma ya tashi a wurin danginsa inda suka yi masa kilar kwansa kainar kashi, ina jin shi ya sa shi ma da ya girma ya watsar da su, Khadija ta faɗa tana mai jinjina kanta alamar gaskata abin da ta faɗa. Haka muka zauna muna ta tattaunawa akan abin da ya sa Aliyu ya daina kula da danginsa, amma har muka ƙara zancen namu ba mu samu wani kwakwaran dalili ba. Kin ga an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, ki bari idan aka watse sai ki tambaye shi a hankali kwance, kila ya miki bayani ya fi wannan shaci faɗin da muke ta yi. Khadija ta faɗa tana mai ƙoƙarin kauda mana da zargin da muke, dan kar mu je mu zargi bayan Allah waɗanda ba su je ba su gani ba. Hakan zan yi, ya na iya, amma ya zama dole in san me yasa sa mijina yake wulaƙanta danginsa, baya taimaka musu, ya bar su suke rayuwa kamar almajirai. In Allah dai ya kyauta, kar ki yi saurin yanke hukunci, baki san me ya faru ba. Haka ne, Allah dai ya kyauta, na faɗa ina miƙewa. Suka Dija sai da suka ƙara kwana 5 sannan su ma suka yi haramar tafiya bayan na cika su da goma ta arziki. Kai dan uwa da daɗi yake, aka suka tafi ina kewar su. Ya rage daga ni sai mamarin, ita ta ce sai an yi 40. Haka suka yi ta da babanmu, wato ita mama babu ruwanta da yi wa kanta bakin ciki, inda wata ce cewa za ta yi ba za ta zauna ba saboda yar kishiya ce, amma mama ko a jikinta zaman da ta yi. Na so mu keɓe da mijina wato Abu Haidar don in samu in amayar da tambayoyinsa, amma ban samu dama ba. Sai da muka yi 40 da kwana 2 sannan mama ta fara haɗa yanata yanata don tafiya. Ita ma Abu Haidar ya kai ta sayayya. Na ga hidima wurin mama, ta kwaso kaya kamar ba gobe, haka ta dawo da su niki niki, sai shi wa mijina albarka take yi. Ni dai kawai riƙe baki ne ina kallon iyayen kayan da mama ta kwaso. Allah ya kyauta, na ce a raina. Ranar da mama ta kama hanyar Lagos, ranar shi ma Abu Haidar ya kama hanyar China wurin wani project da suke yi shi da wani Ɗan China bayan ya yarje min in je Kano yawon 40 har airport na raka shi, sannan na dawo da zamar kashi gari zan tafi Kano. Wayyo daɗi, yaushe rabona da birnin Dawo Allah ne kaɗai ya sani, na faɗa a raina. Kashe gari da wuri na kama hanyar Kano a mota, kasancewar ina son ganin gari sosai. Tafiya ce mai kakkiya daga Abuja zuwa Kano. A gajiye likis na sauka don na manta rabona da irin wannan tafiyar. Directly gidan titi na nufa don nan zan sauka. Ɗaki ne guda ɗaya aka haɗa min daban ɗaki a cikinsa. Watsa ruwa na yi kawai na kwanta don na gaji sosai, bacci kawai nake so don jiya kwana na yi ido na biyu. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.